في النظر والمعرفة أن الله تعالى لما منحنا قوة التفكير أن نفكر في خلقه وننظر بالتأمل في آثار صنعه،
قطر الندى بأن رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا. إذن هو عكس المشهور. مشهور النحويين يقولون رب تستأمل في التقليل كثيرا وفي التكثير قليلا، لكن ابن هشام عكس القضية فقال رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا.
حيث أن المتكلم من خلال دراسته لعلم الصرف يمكن أن يوصل ما يريد. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin mu na aƙida da ya gabata, mun yi bayanai da suka gabata tafsili akan abin da ya shafi dalilai da suke tabbatar wa Allah Maɗaukakin Sarki wasu sifofi masu matuƙar muhimmanci, wanda malamai suke ware waɗannan sifofin ya zama na cewa sun yi magana a kansu, irin sifan ilimi, sifan ƙudura, wadda duk mun ga ya gabata da sauran abubuwan da suka gabata, wadda abu ɗaya ya rage mana, sannan kuma sai mu koma zuwa ga musannif mu ci gaba da ganin abubuwan da musannif ya zawwada mu da su na abubuwan da suka shafi aƙida. Wadda abin da ya rage mana kawai shine mu yi bayanin kashe-kashen tauhidi, wadda bayan mun ga sifofin Allah Maɗaukakin Sarki, waɗanda sifofi ne mabambanta duba zuwa ga ɓangaren asifatul kamaliyya da kuma asifatul kamaliyya da kuma asifatul salbiyya aljalaliyya, duk waɗannan mun riga mun gansu. Muna da sifatul zatiyya, muna da sifatul fi'liyya a wannan ɓangare ɗin. Haka duk waɗannan sifofi ne da muka gani. To akwai buƙatan kafin mu tafi mu ci gaba da ganin waɗannan sifofi da bayanai da suka danganci Allah Maɗaukakin Sarki, akwai buƙatan mu ga dangane da ɓangaren da ya shafi tauhidi na Allah Maɗaukakin Sarki, duba zuwa ga zatil muƙaddasa da kuma duba zuwa ga abun da ya shafi sifofin zati maɗaukakin sarki. Wadda a nan malamai suna bayanin cewa duba zuwa ga wannan fiska ɗin ana iya kasa tauhidi gida bakwai. Ma'ana muna da kashe-kashen tauhidi guda bakwai. Kaso na farko shine tauhidin da ya zamana cewa malamai suna kasa shi, suna farawa da shi, shine tauhidi a maƙamin zati. Wannan na farko kenan. Sannan tauhidi a maƙamin sifa na biyu, tauhidi a maƙamin aiki na uku. Dan haka zati, sifa, aiki. Sannan sai tauhidi a maƙamin tashri'i, bi ma'ana tashri'i na shar'antawa kenan. Sannan sai tauhidi a maƙamin ibada da ta'a. Sannan sai tauhidi na shida, tauhidi a maƙamin soyayya, ma'ana kamar yadda muka sani Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda za mu zo mu gani, akwai tauhidi a maƙamin so, wadda shine na shida. Sannan kuma sai tauhidi a maƙamin neman taimako, wanda shine na bakwai. Da haka waɗannan kashe-kashe guda bakwai su ne kashe-kashen tauhidi da malamai suke ambata, waɗanda duk da za mu ga wasu daga cikinsu wasu suna komawa ƙarƙashin wasu, amma kuma akwai waɗanda an ciro su ne duba zuwa ga matuƙar muhimmancinsu kamar yadda za mu gani tafsila. Don haka kenan zuwa yanzu za mu iya cewa muna da kashe-kashen tauhidi gida bakwai, wadda za mu yi bayani akan kowanne daga cikinsu ɗaya bayan ɗaya. Kaso na farko a cikin tauhidi shine tauhidu dhat, wadda abin da ake nufi a nan shine Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne. Ma'ana tauhidi a maƙamin zati shine mutum ya zamana cewa ya yi imani, ya yadda, ya ƙudurce, ya amince da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda muka gani abin da ya gabata na bayani da ya shafi suratul Ikhlas, wadda muka ga cewa Sura ce da ta ƙunshi haƙiƙanin tauhidi da dukkan maratib ɗinsa, wadda Allah maɗaukakin sarki a wannan sura ɗin ya yi ishara zuwa ga wannan tauhidi ɗin da inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da haka wannan ba shi da abokin tarayya, Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne. To wannan a maƙamin zati, tauhidin zati, dole ne ya zama na cewa mutum ya kaɗaita Allah maɗaukakin sarki ta wannan fiska ɗin, cewa shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Sannan sai muhalli na biyu wadda shine tauhid a maƙamin sifa, wadda ake kiransu da tauhidus sifati. Tauhidus sifati, abunda ake buƙata, abunda ake so a bayyana a nan shine mutum ya yi imani, ya ƙudurce cewa sifofin Allah maɗaukakin sarki da zatin Allah maɗaukakin sarki ba wai wasu abubuwa ne mabambanta ba. Sifofin Allah maɗaukakin sarki su ne kuma haƙiƙanin zatin Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana da zatin Allah maɗaukakin sarki da sifofin Allah maɗaukakin sarki abu guda ne. Ba wai muna da zati sannan kuma muna da sifofi ba. A'a, ba mu da wannan. Kamar yadda za mu ga cewa a cikin musulmi akwai waɗanda suka tafi akan cewa mun ga makarantu guda uku. Makaranta ta farko da take ganin Allah maɗaukakin sarki ba shi da sifa kwata-kwata. Wasu kuma suke ganin cewa la, Allah maɗaukakin, me yasa suka ce ba shi da sifa? Saboda sun kasa gane cewa ta yaya za a ce yana da sifa kuma akwai shi. Da haka kenan zai zama na cewa kana da sifa kadima ce, sifan ilimi, sifan ƙudura, duk waɗannan kadimai ne. Kana da kuma abun da ya shafi zati, kadima ce, kadimi ne. Dan haka yanzu zai zama da cewa muna da ta'addudil qudama, sai ya zama da cewa yanzu wannan ya saba da tauhidi. Da haka muna da Allah, muna da ilimin Allah, muna da ƙuduran Allah, muna da sauran sifofin azzatiya da aka yi bayani a baya. Sai ya zama da cewa yanzu wannan suna ganin cewa ya saba da tauhidi. Sun kasa sawwara, sun kasa iya fahimtan yaya za a yi a ce Allah madaukakin sarki yana da sifofi kuma ya zama a ce ana so a kiyaye tauhidi, ba za su haɗu ba su a ganin su. Wasu kuma suka ce la, ba mu da mushkila, wanda suka yi bayanin cewa muna da ƙudama guda takwas, normal ne, ba wani abu a ciki, don haka ba wani abun damuwa ba ne, muna da zatin Allah, muna da sifofin Allah. Su kuma sai suka ce sifofi ƙari ne akan zati, ma'ana sifofin Allah madaukakin sarki za'ida ne akan zatin Allah madaukakin sarki. Don haka su ƙadimai ne, zatin Allah madaukakin sarki ƙadima ce, don haka muna da ta'addudul qudama, qudama guda takwas ne, ba matsala, shikenan. Wannan duka makarantun batattu ne kamar yadda muka sani. Makaranta ta gaskiya wacce take kan siratul mustaqim ita ce wacce take tafi akan wannan tauhidus sifati, wadda shine muke bayanin sa a yanzu. Shine mutum ya zama cewa yayi imani kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akai ya dora mu, ahlul baiti alaihi salatu wassalam akai suka dora mu. Shine mutum dole yayi i'tiqadi, yayi imani cewa sifofin Allah madaukakin sarki su ne dai zatin Allah madaukakin sarki, ma'ana ba wani bambanci tsakanin sifa da zati. Kamar yadda za mu ga hatta manya-manyan malamai, wasu daga cikin malaman da suka rasa ahlul baiti alaihi salatu wassalam sun ɓace ta wannan fuska ɗin, ta yadda sun kasa fahimtar ta yaya za a haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, a ce sifa ainu zat, sun kasa sawwarawa, sun kasa fahimta. Wadda yana daga cikin abubuwan da za mu yi bayani a kansa, wadda akwai shubha wadda ake kiranta da shubhatu tarkib na Ibn Kammona, wadda ɗaya ne daga cikin malamai wanda yake ganin cewa ya kasa fahimta, shi ma yake ganin cewa to sifofin Allah maɗaukakin sarki kana da zaɓi biyu, in ma ka ce sifofin nan ainin zati ne, to shikenan yanzu kaga kenan ka lizimta ta'addudi, dan haka yanzu ka lizimta masa tarkibi, afwan, ka lizimta tarkibi, kana cewa sifansa ainun zati ne, to ka lizimta masa tarkibi, saboda mene? Ɓangarensa shine zati, wani ɓangarensa kuma ilimi ne, wani ɓangarensa kuma ƙudura ne, wani ɓangarensa rayuwa ne, hakanan hakanan. To yanzu ka lizimta masa tarkibi. Kuma mun sani Allah madaukakin sarki ba murakkab ba ne, basiti ne, saboda ba shi da wani ɓangare da za a ce yana da ɓangare, kamar yadda mu muna da ɓangarori, hannu, ƙafa, yatsu da sauransu da sauransu. Allah madaukakin sarki bai da wannan. Wannan na farko. Ko kuma sai ya ce to, ko kuma ka ce la, Allah madaukakin sarki yana da Sifofi daban, zati daban. Wannan kuma abin da kake cewa shine Allah madaukakin sarki muta'addid ne, kana kalizimta ta'addudi. Imma kalizimta tarkibi in kace sifatuhu ainu zatihi, ko kuma kalizimta ta'addudi in kace sifatuhu za'ida ne ala dhat. Ma'ana in kace sifofinsa ƙari ne akan zati, akwai sifofi akwai zati, kalizimta ta'addudi, saboda yanzu a samu ɗaya, biyu har zuwa adadin sifofi da kuma zati. In kace kuma ainu zat ne, kalizimta tarkibi, saboda zai zama ɓangaren sa ilimi ne, wani ɓangaren sa ƙudura ne da sauransu da sauransu. Wadda wannan shine shubuhan da ya same shi, sai ya kasa fahimtan sifofin Allah madaukakin sarki, ya kasa fahimtan su zama ainu zat, haƙiƙanin zati. Wannan shi yasa daga cikin malamanmu irin su Muhaqqiqul Isfahani da sauran malamai, wanda mutum ya koma sharhin Kafi misali, kamar yadda za mu zo mu gani a dalili, za mu ga irin su Mulla Salih al-Mazandarani sun nakalto wannan ruwaya din, ko in ce sun nakalto wannan ruwaya din wadda mutum ya koma zai gani. Sannan kuma in ka koma zaka ga malamai da yawa sun nakalto wannan hakika din, wadda wannan wani abu ne ma da ya shahara tsakanin malamai, malaman imamiyya taban, saboda albarkacin biyayya da bi ga Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam, sai zama ba su samu wannan matsalan ba. Wadda suna bayanin cewa sifofin Allah Maɗaukakin sarki, tunda shi ya kasa gane cewa a fahimtansa kana cewa sifansa ai ma'ana sifa da zati abu ɗaya ne, ka ce yana da ɓangarori kenan, ka lizimta tarkibi. In ka ce ba ɗaya ba ne, ka lizimta ta'addudi. Da haka shirka ya tabbata, tauhidi an rasa tauhidi kenan. To waɗannan sai malaman imamiyya albarkacin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam sai ya zama ne cewa mu a fili muke, ba mu shiga waɗannan matsalolin ba. Sai ya zama ne cewa sun mana bayanin cewa ta'addudin da kake, ko kuma in ce tarkibin da kake gudu, kai kake sawwarawa, kana sawwara tarkibi ne a waje, a haƙiƙa. Wa illa a haƙiƙa kuma babu tarkibi. Saboda mene? Saboda waɗannan abun da ya shafi ilimi, ƙudura, rayuwa, zati da sauran sifatu zatiya, in ka tsaya ka kalle su zaka ga cewa mafhumin su yana da bambanci. In ka kalli abun da in an ce ilimi za a fahimta yana da bambanci da abun da in an ce ƙudura za a fahimta, yana da bambanci da abun da in an ce irada za a fahimta, yana da bambanci da abun da in an ce rayuwa za a fahimta. Kowanne in ka faɗe shi, abun da za a fahimta yana da bambanci da ɗan uwansa. Ala mustawal mafhum, na'am, akwai ta'addudi. Ma'ana yayin da aka zo aka ce ilimi, abun da zaka fahimta ba shine in an ce ƙudura abun da zaka fahimta ba, ba shine in an ce hayat abun da zaka fahimta ba. In an faɗi waɗannan sifofin da gaske, ala mustawal mafhum akwai ta'addudi, suna da bambanci. Amma kuma ala mustawal misdaq abu ɗaya ne. Ma'ana kamar yadda muka sani, misali in muna so mu fito da abun fili, sai mu ce muna da abun da ya shafi abun da ake cewa mafhumi, muna da abun da ake cewa misdaqi. A ƙwaƙwalwanka yayin da aka ce mutum, ko kana bacci ne misali, in aka ce mutum, abun da zaka fahimta shine wannan halittan da yake ci, yake sha, yake hayayyafa, yake motsi duk lokacin da ya so. Tunda yanzu mutum ya ga dama zai motsa, in ya ga dama ba zai motsa ba. Sannan kuma yana tunani, yana magana, wannan halittan shi yake cewa mutum. Wannan a ƙwaƙwalwanka wannan shine mafhumin mutum. Mafhumin mutum shine wannan. To amma yayin da ka zo waje fa, za a ce maka Zaid misali, Muhammad misali, duk wannan shine misdaƙin mutum. Da haka wannan shine misdaƙin mutum. Da haka kenan akwai bambanci tsakanin mafhumi da misdaƙi. Mafhumi abu ne da ke cikin ƙwaƙwalwa, misdaƙi kuma abu ne da ke waje. Jayyid. To in mutum ya fahimci wannan cewa akwai abu mafhumi da yake ƙwaƙwalwa, akwai misdaƙi. Dan haka dan an samu ta'addudi a mafhumi, ma'ana dan an samu bambance-bambance tsakanin abubuwan da ake fahimta dangane da wata haƙiƙa guda ɗaya yayin da aka yi itlaƙin ta duba zuwa ga haifiyat da ɓangarorin da aka kalla. Saboda mene? In ka ɗauki zatul muqaddasa kana kallonta duba zuwa ga cewa rayayya ce.
Mafhumin kwakwalwanka in an ce rayuwa, abinda zaka fahimta shine rayuwa. To duba zuwa ga rayayyiya ce, za a siffanta ta da sifa ne na ta rayuwa, za a siffanta ta da rayuwa. Duba zuwa ga cewa tana da ilimi, za a siffanta ta da ilimi. Abu ɗaya ne fa, hakika ce guda ɗaya a waje, amma a ƙwaƙwalwa fa yayin da za a ce rayuwa, mai rayuwa ce, abinda zaka fahimta yana da bambanci da za a ce ma mai ilimi ce, yana da bambanci da abinda za a ce ma mai ƙudura ce. Ma'ana ɓangarorin da aka kalla aka ciro waɗannan abubuwan su ne suke da bambanci, haifiyat ɗin su ne suke da bambanci. Ma'ana mu yanzu a mafhumi in aka zo aka ce ilimi, ƙudura, rayuwa, abinda za mu fahimta suna da bambanci, saboda ilimi ya sha bamban da ƙudura, ƙudura ta sha bamban da rayuwa. To amma a waje a haƙiƙa abu guda ne, wanda shine zatul muqaddasa. Dan haka a waje bamu da wani abu sunansa wani ɓangarensa ilimi ne, wani ɓangarensa ƙudura ne, wani ɓangarensa rayuwa ne. Bamu da wannan. A haƙiƙa abu ɗaya ne, haƙiƙa ce guda ɗaya, dukanta ilimi ne, dukanta ƙudura ce, dukanta rayuwa ce. Ma'ana ba ɓangare da za a ce nan ɓangaren ilimi, ɓangaren ƙudura, ɓangaren rayuwa, ɓangaren irada da sauransu da sauransu, babu wannan. A ƙwaƙwalwa da gaske in an ce ilimi, ƙudura, rayuwa, abinda za a fahimta yana da bambanci. Amma in ka zo waje fa, haƙiƙa ce guda ɗaya. Da haka shi yasa malamanmu suka ba wa Ibn Kammuna da sauran waɗanda suka tafi akan wannan wahamin amsa da cewa fi maqamil mafhum akwai ta'addudi, akwai tarkibi fi maqamil mafhum. Ma'ana abunda zaka fahimta daga waɗannan sifofin mabambanta ne, amma a waje fa haƙiƙa ce guda ɗaya. Kamar yanzu yanda misali in muna so nadhir, ba misali ne da zamu iya ɗabbaka shi 100% bala, domin mu fahimci cewa ana iya samun mafhumi akan abu guda ɗaya mabambanta. Misali mutum ɗaya ne zaka samu, shi miji ne, duba zuwa ga matansa, shi ɗin bai canza ba, mahaifi ne, duba zuwa ga 'ya'yansa. Da haka yayin da aka ce miji, abinda za a fahimta daga miji yana da bambanci da abinda za a fahimta daga ɗa. Sannan ɗalibi ne, yayin duba zuwa ga malaminsa, ɗalibi ne, shi ɗin ne dai bai canza ba, hakika ce guda ɗaya, amma duba zuwa ga ɓangarori, ma'ana duba zuwa ga haifiyat da ɓangarorin da aka kalla, sai zama na cewa an kalli wannan ɓangaren, duba zuwa ga cewa zatul muqaddasa tana da ilimi, bal ma ita ce hakikanin ilimi, to za mu ga cewa anan za mu iya cewa ilimi. In an ce ilimi a mafhumi ya sha bamban da kuma in an ce ƙudura mai iko ce akan komai, yana da bambanci. Yana da bambanci kuma da in aka ce rayayyiya ce wannan hakika ɗin. Don haka kenan abunda in an faɗa za ka fahimta daga sunaye da sifofi na Allah maɗaukakin sarki baya lizimta ta'addudin zati maɗaukakiya. Da haka zati abu guda ce ta dukkan ɓangarori, guda ɗaya ne ta dukkan ɓangarori, ba shi da ɓangare, la ɓangare aƙli wala ɓangare maddi, basita ce kuma ita kaɗai ce. Wannan kenan. Don haka wannan shine bayanin da malaman, in mutum ya koma ibarorin Shahidul Mutahhari zai ga yawan wannan bayani din. Sannan shi yasa ma Muhaqqiqul Isfahani ya tsara baiti domin raddi wa Ibn Kammuna, wanda yake cewa baitin san kenan: walaysa lil wujudi walaysa sirful wujudi illa wahidun. Dan haka walaysa sirful wujudi illa wahid, ma'ana ba wani wanda ya kasance tsantsan samuwa ne face guda ɗaya, ma'ana tsantsan samuwa guda ɗaya ne. Idh lam yakun lahu biwajhin faqida, saboda ba wani ɓangare nasa da rashi yake iya bijiro masa. Dan haka tunda yanzu kaga sirful wujud shi kadai ne, sannan ba wani tunda sirful ma'ana shine hakikanin samuwa, tsantsan samuwa, zallan samuwa, hakikanin samuwa wacce ba cakuduwa a tsaka a cikinta, Allah maɗaukakin sarki kenan, shine hakikanin samuwa. To Ba yadda za a yi haƙiƙanin samuwa ya zama akwai ɓangaren da babu ya bijiro mata, ba zai yiwu ba. Saboda mene? Haƙiƙanin samuwa ne. Don haka ba maganan rashi ko na ƙasa a ciki. Wadda ya ci gaba da baitinsa inda yake cewa liqudsi dhatihi wa izzihi, sai yake cewa ga muhalli shahid ɗin mu a nan, wa sirfu wujudihi dalilu wahdatihi, ma'ana tsantsan samuwansa dalili ne na kaɗaitansa. Wadda mu ajiye wannan, za mu dawo kansa yayin da za mu zo magana akan barahin ɗin tabbatar da kaɗaita kan Allah Maɗaukakin sarki. Wadda yanzu mu gama bayani akan sifofin, sannan sai mu tafi zuwa ga ɓangaren dalili. Wannan abiyat ne da Muhaqqiq al-Isfahani ya kawo su. Zai mun yi bayani akan tauhidul zat, mun yi bayani akan tauhidus sifat, sannan sai tauhidul af'al. Duk da cewa za mu ga tauhidul af'al, in ka kalle shi zaka ga cewa me ake nufi da tauhidul af'al? Tauhidul af'al shine mutum yayi imani, ya ƙudurce, ya yadda, ya gamsu cewa a wannan samuwan dukkan wani aiki, sawa'un mai tasiri ne ko mai tasirantuwa, ma'ana sababin abu ne ko wanda aka zama sababinsa ne, ma'ana illan ne ko kuma ma'lulin ne, ma'ana wanda ya samar da wanda aka samar, da wanda ya ƙera da wanda ya ƙirƙira, ko da wanda ya ƙera da wanda aka ƙera, ko in ce da abun da aka ƙera, ko da wanda ya samar da abun da aka samar, duk wani abu a wannan duniya ɗin, a wannan halitta ɗin, a wannan rayuwa ɗin, gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe aiki ne na Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana kamar yadda za mu ga la haula wala quwwata illa billah. Ba wani wanda yake da wani iko na yin wani aiki ko samar da wani abu ko fahimtan wani abu ko kaiwa zuwa ga wani abu ko yin wani aiki face sai da kuwa da hauli na Allah Maɗaukakin sarki, sai da izini. Wadda a nan ba laifi ko ya zama dole ma mu yi bayanin wasu abubuwa guda biyu. Yayin da ake cewa komai, duk wani aiki a wannan duniya ɗin da izinin Allah Maɗaukakin sarki. A wannan muhalli ɗin yana da muhimmanci. A Hausa muna saba fahimtan wannan muhalli ɗin, wadda ba ma fahimtansa daidai, ko in ce ba ma fahimtansa daidai. Wadda wannan muhallin kuwa shine, in aka ce komai baya yiwuwa sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki, me ake nufi? Izini, muna da izini guda biyu. Yarda, muna da yarda guda biyu. Amincewa, muna da amincewa nau'i biyu. Izini, yarda, amincewa. Duk kalmar da ake faɗa a irin wannan ta'abirin tana da ma'anoni guda biyu. Wadda ma'ananta na farko shine na izini, da zan ce je kai abu kaza. Wannan sunansa izini. Wadda shine ake yi wa wani ta'abirin a ce umurni. Wannan sunansa izini. In na ce ka je ka yi kuma sunansa yarda. Na yarda ka yi, shi yasa ma na ce ka je ka yi. In na ce ka je ka yi, na amince ka yi, shi yasa ma na ce ka je ka yi. Wannan sunansa izini, yarda, amincewa. Akwai ma'ana na biyu kuma. Ma'ana na biyu shine yarda ne, izini ne, amincewa ne, amma da ma'anan cewa ina da ikon hana ka amma ban hana ka ba. Ku lura da kyau, akwai bambanci tsakanin ma'anan farko da ma'ana na biyu. Ma'anan farko shine izini, in an ce ba wani abun da zai faru, zai auku a wannan duniya sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. To, izinin nan da wani ma'anan? Shin da ma'anan Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, ya ce ka je ka yi? Wannan yana iya ɗaukan izinin Allah Maɗaukakin sarki, yardan Allah Maɗaukakin sarki, amincewan Allah Maɗaukakin sarki. Akwai kuma ma'ana na biyu wadda shine la, abun da ake nufi da izini ba abun da zai faru sai da yardan Allah, sai da amincewansa, sai da izininsa. Abun da ake nufi shine yana da ikon hana ka, Amma bai hana ka ba. Don haka wannan kaɗai a wannan muhallin shi ake nufi. Ma'ana in muna so mu mai da shi, mu dawo da shi istilahi ilmi, sai mu ce akwai izini tashri'i, akwai izini takwini. Bi ma'ana wani lokaci za mu ga izinin da Allah maɗaukakin sarki yake bayarwa da hanin da Allah maɗaukakin sarki yake yi na shari'a ne. Ma'ana zai ce ma abu kaza wajibi ne, abu kaza haramun ne, abu kaza mustahabbi ne, abu kaza makaruhi ne, abu kaza mubahi ne. Wannan sunansa izini, yarda, amincewa, tashri'i. Ma'ana a shari'a kenan. Wanda aka ce ka yi, ya yadda ka yi, ya umurce ka ka yi na wajibi, ya umurce ka ka yi na mustahabbi. Na haramun fa ya hane ka ka yi, na makaruhi baya so ka yi, na mubahi ya amince ka yi, na ya baka dama, ya yadda. Wannan a ɓangaren shari'a kenan. Muna da kuma amincewa da izini da ijaza wanda ake ce masa takwini. Bi ma'ana Allah maɗaukakin sarki a halittanka ya halicce ka za ka iya aiwatar da abu kaza da abu kaza da dukkan abu kaza da abu kaza da dukkan abubuwan da muke aikatawa. A halittanmu ya halicce mu za mu iya yi, ya ba mu dama mu yi, ma'ana ya ba mu dama mu yi. Ba kuma ya ba na wannan ɓangaren ba ne, bare ka ce ya yadda ko ya amince na shari'a. La, a halittar mu ne ya tsara cewa muna da zaɓin mu yi abu kaza ko mu ƙi yin abu kaza. Don haka in a wannan muhallin ne na takwini, tunda a halitta, a ɗabi'a, a halittanka, samuwanka da wanzuwanka da duk abun da kake gudanarwa, Allah maɗaukakin sarki shine ya halicce ka a haka, ya samar da kai, ya baka dama kai waɗannan abubuwan. Amma kuma a ɓangare guda kana da mene? Kana da izini da umarni da hani ta shari'i, a shari'a kenan. Zai ce maka to a nan na baka dama, a nan na halicce ka zaka iya yin abu kaza, amma a nan kuma na zo na bambance, na tantance maka abunda na amince ka yi, na yadda ka yi, ina so ka yi, da kuma abunda bana so ka yi. To don haka wannan na takwini ana ƙayyade shi ne da na tashri'i. Bi ma'ana abunda Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka ya baka daman kana iya yi, to in ka zo babin shari'a kuma sai ya ce ma to abu kaza ina so, kana da dama kai, kana da dama kar kai, ina so amma shi yana so, a shari'a yana so, ko kuma la, a shari'a baya so. Don haka kana da daman kuma ka yi, duba zuwa ga wannan ɓangaren, kana da daman kai, kana da daman ka ki. In kai ka saba masa. A nan a halitta, tunda shi ne mahaliccinka, rayuwanka daga gare shi, daga hannunsa yake, a ƙasa da lahaza, ma'ana zai iya karɓanta duk lokacin da ya so, zai iya hana ka abun da ya so ya hana ka a ɓangaren halitta, a matsayinsa na mahaliccinka, a matsayinsa na mai gudanar da rayuwanka, a matsayinsa na mai wanda shine ƙayyumi a kanka, shi ke jujjuya al'amuranka, in ya ga dama ya hana ka zai hana ka. Amma a nan sai ya zama cewa ya baka dama kana iya yi. Amma a nan a shari'a sai ya zo ya ce maka to daman nan da na baka ka kula, abu kaza bana so, abu kaza ina so, abu kaza kana iya yi, abu kaza kuma ban da so ka yi, amma in kai ba matsala. Kamar misali makaruhi, ma'ana a shari'a baka yi sabo ba dan ka yi makaruhi da sauransu. To wannan dole mu bambance waɗannan abubuwan guda biyu. Don haka in mutum ya zo ya ce ba wani abun da zai faru sai da izinin Allah maɗaukakin sarki, gaskiya ne, amma sai a tambaye shi wani izinin kake nufi, wani amincewan, haka Allah ya ga dama, sai ka ce haka Allah ya ga dama, eh, amma wani ganin dama kake nufi? Haka Allah ya ga dama, haka Allah ya halicce ka, zaka iya yi, zaka iya bari ba? Eh, wannan haka ne. Ta yadda za mu ga rashin bambance waɗannan abubuwan yasa zaka ga mutum la'alla ma ganganci zai aikata, sai ce haka Allah ya kaddara. Alhali kuma Allah madaukakin sarki da ya bashi dama a nan, ya ƙayyade shi a nan, sannan kuma ya bashi hankali. Haka yin abu ne da ya shafi rayuwa da abubuwan da suke gudana na yau da kullum a mu'amaloli, an sa maka ƙaidoji na shari'a, sannan an baka hankali wurin tantancewa. Za a ce maka kai abu kaza, karɓar abu kaza, in kai abu kaza ya kai haddin kaza misali, ka wuce gona da iri. Kar ka wuce gona da iri, kar kuma ka gaza sosai, ka tsaya a tsakiya. Wannan shi ake buƙata daga gare ka. To dole mu bambance waɗannan izini da umurni wanda yake takwini, wanda Allah madaukakin sarki ya halicce mu muna da zaɓi mu yi ko mu bari. Sannan kuma a nan Ya zo ya ƙayyade mu, ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. To dan haka takwinan in ya baka dama, tashri'an zai iya ƙayyade ka, ya ce maka baya so. To dan haka anan da muke magana akan tauhidi na af'al, ayyukan Allah madaukakin sarki, bi ma'ana ba wani aiki a wannan duniyan, ba wani sanadi a wannan duniyan da zai yi tasiri, ba wani sababi a wannan duniyan da zai yi tasiri face da izinin Allah madaukakin sarki, face da yardan Allah madaukakin sarki, da ma'ana na takwini, da ma'ana na halitta. A haka ya halicce, a matsayinsa na mahalicci, ba abun da zai wakana, ba abun da zai gudana sai ya bashi ya faru ne zai faru. Ma'ana zai iya hanawa, amma in bai hana ba shikenan ya ga da ma'ana. Shi yasa muka ce muna da ma'anoni guda biyu. Ma'ana na farko ya ga dama, ya ba da izini na ya ga dama, ma'ana zai iya hanawa bai hana ba. Ma'ana na biyu kuma na izini shine ya umurce ka ko ya yadda maka, da wancan ma'anan na cewa yanzu ka je ka yi, balma zan baka lada in kai, ko kuma zan ma uquba in ka bar shi ko in ka aikata shi. Haka dole mu bambance tsakanin abubuwa guda biyu. To anan da muke maganan cewa sifofin Allah madaukakin sarki dole ya zama an yi tauhidin Allah madaukakin sarki a ayyuka, abun da muke nufi shine dole ne kai imanin cewa ba wani aikin da zai yi a wannan duniyan sai da yaddan Allah a matsayinsa na mahalicci mai kula da al'amuran bayi. Ba wani abun da zai yi ko ya fasaya, ko a yi ko a ƙi, ko ya yi ko ya ƙi yiwa, ko ya auku ko ya ƙi aukuwa, face da yaddan Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana in ya ga dama zai aukar da shi, in bai ga dama ba zai aukar da shi ba, da amincewansa da yaddansa. Don haka tunda mun bambance wannan, yana da bambanci kuma da ɓangaren shari'a da zai ce je kai, ya yadda kenan, ka aikata, ya yadda kenan. Misalin wajibi, mustahabbi, mubahi. Ya baka dama, ya umurce ka, ya yadda maka a ɓangaren shari'a. Amma a nan a ɓangaren halitta in an ce a yi tauhidin Allah ayyuka shine abun da ake nufi. Haka wannan kenan. To sai kuma tauhidi na gaba shine tauhidin Allah maɗaukakin sarki a tashri'i. Me ake nufi da kaɗaita Allah maɗaukakin sarki a tashri'i? Wannan mas'ala ce da take da matuƙar muhimmanci, shi yasa ma aka fidda ita daga cikin tauhidul af'al. Duk da tauhidi a cikin tashri'i yana ƙarƙashin tauhidul af'al ne, amma kuma an fito da shi waje ayi bayaninsa shi kaɗai saboda muhimmancinsa. Tauhidi a tashri'i me yake nufi? Tauhidi a tashri'i abin da yake nufi shine, ya jama'a, dole ne ka yi imani, ka yadda cewa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai shine yake da haƙƙin tsarawa, sawa da hanawa, gogewa da rubutawa, zanawa da sharewa, komai in dai tsari ne da doka, Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai shi yake da wannan haƙƙin, banda waninsa. Shi waninsan kuwa, shi yasa zamu ga hatta annabawan Allah da Allah maɗaukakin sarki shine ya aiko su, sun zo ne su bayyana, su faɗi, su kawo, su iso mana da abun da Allah maɗaukakin sarki ya aiko su da shi. Ba wai sun zo da wani abu daga aljihunsu ba ne. Da haka kaga kenan tauhidin Allah maɗaukakin sarki a ɓangaren shari'a na tashri'i kenan, wannan wajibi ne, dole ne mutum ya zama na cewa yana ƙudurta cewa ya yi imani da cewa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai yake da haƙƙin samar da tsari da dole a bi shi. Saboda mene? Shi ya halicce ka. To wanda ya halicce ka ba shi ya fi ka sanin kanka ba? Akwai wani wanda ya san maslahan ka sama da shi? Akwai wani wanda ya dace in ya sa doka ka bi sama da shi? Babu. Da haka shi yasa zamu ga sai kuma wurin da shi Allah maɗaukakin sarki ya ba wa annabawa dama ya ce to ku sa tsari, ku sa doka a nan, wannan masahan naku ne, to shikenan magana, to suna da haƙƙi. Sai kuma waɗanda annabawa suka ba wa dama suka ce to yanzu kuna da haƙƙi ku sa doka, kuna da haƙƙi ku sa tsari na gudanarwa da sauransu. A imma alaihi salatu wassalam kenan. Bayan su fa sai kuma waɗanda a imma suka ba wa dama alaihi salatu wassalam. Tunda mun ga wannan silsila daga Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, a'imma alaihi salam wanda ya bar mana su bayansa, sai kuma fuqaha'u maraji'ai wadda su kuma a'imma alaihi salatu wassalam suka maida al'amuran mu zuwa gare su. To bayan waɗannan ba wani wanda yake da haƙƙin sa tsari, Sa doka, zana yadda za a gudanar da abu, face Allah Maɗaukakin sarki. In ka cire shi da waɗannan, to duk wanda ya sa kansa a irin waɗannan abubuwan sunansa ɗagutu. Ma'ana ya shiga aikin da ba nasa ba. Shi yasa za mu ga hatta abun da ya shafi gudanarwa da sauransu da sauransu, duka faƙihi shine yake da haƙƙi. Kamar yadda mun gani a baya aqidar mu akan faqihi, mujtahidi, marji'i, ba bukatan sai mun maimaita. Dan haka a nan i'tiqadi dole ka ƙudurce, ka yi imani, ka yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake da haƙƙin tsarawa, sai kuma wanda ya ba dama, shikenan. Bayan da haka mun ga muna da tauhidul zat, sifat, af'al, tashri', sai kuma ibada wa ta'a. Wadda wannan mas'ala din tana daga cikin mas'aloli masu muhimmanci wadda za mu zo mu ganta tafsilan a nan gaba, wadda shine kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki a bauta, wadda wasu daga cikin musulmi rashin fahimtan menene ake nufi da ibada, menene ake nufi da bauta, menene ake nufi da da'a, ya zama na cewa sun tunkuɗa wasu daga cikin musulmi zuwa ga shirka a ibada. Duba zuwa ga cewa mas'alan ziyaran makabartu, ziyaran kabari misali, mas'alan tawassuli da sauransu da sauransu. Don haka a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam i'tiqadin mu shine dole ne ka ƙudurce, ka yadda, ka yi imani da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ake bautawa, shi kaɗai ake wa biyayya. Da haka in ka ga ka yi wa wani biyayya ba shi ba, to shine ya ce a yi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi, a'imma alaihi salatu wassalam, da kuma waɗanda a'imma suka nasaba fuqaha. Haka wannan shine aqida da imani na makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Sai kuma wanda in faqihi ya ba wani ijaza a wani muhalli, wannan shi ma yana da nasa haƙƙin. Don haka makarantar Ahlul Baiti alaihi salam dole ne mutum ya yarda Allah kaɗai ake bautawa, Allah kaɗai ake wa biyayya. A ɓangaren bauta dama shi kaɗai ne, ɓangaren biyayya shi kaɗai ne. Yanzu kamar misali za mu ga lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni wa mala'iku su yi wa annabi Adam sujjada. Mala'iku da suka yi sujjadan nan, illa Iblisa aba, da shi yaƙi. To yanzu sun yi wa Allah bauta ne ko sun yi wa Annabi Adamu bauta? Sun yi wa Allah Maɗaukakin sarki bauta ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki shine ya umurta a yi wannan sujjada ɗin wa Adam alaihi salatu wassalam wa ala nabiyyina wa alihi. Yanzu a nan za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ake bautawa, bayan shi babu wani. Sai kuma biyayya, shi kaɗai ake wa biyayya, bayan shi ba wani. Sai kuma wanda ya ce a yi wa biyayya, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulul. Haka waɗannan su kaɗai, duk wanda kaga an bi ba su ba, wani abun ake yi daban, ba wai ana yin abun da Allah ya umurta ya ce a yi ba ne. Wannan kenan. To don haka ibada shi Allah madaukakin sarki shi kaɗai ake bautawa. Shi yasa waɗancan da suka kasa bambance, suka kasa fahimtar ma'anan haƙiƙanin me ake nufi da ibada, sai suka ce to ai wanda ya ziyarci makabarta yayi ibada, wanda ya ziyarci kabarin mamaci yayi ibada, ya bauta masa ne. Wanda wannan ƙarancin fahimta ne, bayyane ne, wadda ba abu ne da yake ya ɓuya ba. Allah madaukakin sarki ya yi umarni a yi abu, kamar yadda muka gani a ayan da muka gani na kissan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Haka yanzu mun kammala da tauhidin al'ibada da kuma ta'a. Allah kaɗai ake bautawa, ɗa'a fa Allah kaɗai ake yi wa, sai dai wanda shi Allah ya ce abi, kamar yadda ya kawo ati'u Allah wa ati'u rasula da sauransu. Haka in Allah bai ce abi mutum ba, a imanin makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam shine ba abin sa. La'alla wani ya ce wato yanzu kaman a duniya za mu ga ba Allah Maɗaukakin sarki ne yake da wakilansa kenan, annabawa ko a'imma ko fuqaha'u suke shugabantan al'umma ba, kuma ana biyayya.
A makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, wannan karatu ne mai zaman kansa wanda mun yi ishara zuwa gare shi a karatuttukan da suka gabata, ra'ayoyin fuqaha'unmu da sauransu da sauransu. Da haka wannan ma karatu ne, in mutum yana buƙata sai ya zama ya je ya yi shi, shi ma mai zaman kansa ne. Da haka mun sallami tauhidin Allah madaukakin sarki a ibada da ta'a. Sai kuma na gaba shine tauhidin Allah madaukakin sarki a isti'ana, neman taimako. Wannan shi ma matsala ne mai matuƙar muhimmanci. Allah madaukakin sarki kadai a i'tiqadin mu, a aqidan mu, shi ake neman taimakonsa bil istiqlal, saboda shi kadai ne zai iya yi, komai yana hannunsa ne, ba wani wanda zai iya ma wani abu, ba wani wanda zai iya amfanar da kai, ba wani wanda zai iya cutar da kai face Allah madaukakin sarki. Ma'ana sai da izininsa, sai da amincewansa, sai ya so, sai ya yardar kafin ya yi, tunda shi ne mahalicci, komai a hannunsa yake, rayuwanmu da wanzuwanmu duk suna hannunsa. Haka duk abun da kaga ya faru to daga gare shi, a matsayinsa na mahalicci, a matsayinsa na mai shari'a ba, ana wanda shine mai shari'a din, Allah madaukakin sarki kenan wanda muke bautawa. Da haka wannan ma za mu ga haisiya ne guda biyu. Zaka iya kallon Allah madaukakin sarki a matsayinsa na mahalicci, da haka zai yi da yadda ya ga dama da halitta. Za kuma ka iya kallon Allah madaukakin sarki a matsayinsa na wanda ake bautawa, shi kuma nan yana da nasa hukunce hukuncen, can ma yana da nasa hukunce hukuncen, duba zuwa ga wannan, duba zuwa ga wancan. Dan haka sai mu bambance. To a nan sai ya zama na cewa shi yasa ma shi kadai ake neman taimakonsa, saboda komai a hannunsa yake. Sai dai idan ya ba da wata hanya ya ce abi, to shikenan sai a bi wannan hanyar da ya bayar ya ce abi, shikenan magana ya kare. In ya ba da dama, wabtaghu ilaihi alwasila da sauransu da sauransu, walillahi alasma'ul husna fad'uhu biha. To in shi kadai ake neman taimakonsa, in ya ba da wata hanya da za a bi domin neman taimakonsa sai ka bi wannan hanya. Amma in bai ba da wani hanya da za a bi don neman taimakonsa ba, shikenan wannan hanyar baka da haƙƙin binta, a rufe take. Aka sai dai in ta fito ne daga gare shi ta hanyar misali annabawansa a'imma alaihi salatu wassalam, wadda ko kuma ya zama na cewa faqihi ya yi fatawa a harshen, sannan kuma tunda shi ma faqihi ba daga aljihunsa yake cirowa ya bayar ba, la, yana cirowa ne imma daga maganan Allah madaukakin sarki ko daga maganan manzo sallallahu alaihi wa alihi ko daga ruwayoyin a'imma alaihi salatu wassalam. Da haka wannan a muhallinsa shi ma magana ne mai zaman kansa. Dan haka yanzu neman taimakon kowa ba a yi sai na Allah madaukakin sarki, sai kuma in ya ba da hanya da za a bi domin a nemi taimakonsa a zo gare shi ta wannan ɓangare ɗin, to shikenan kana da ijaza, baka da matsala. Sannan sai na takwas ko in ce na bakwai, duk da in mun raba da'a da ibada zai zama sun zama guda takwas kenan, amma kuma muka haɗe su zai zama sun koma guda bakwai. Sai tauhidi na ƙarshe wadda shine tauhidi a soyayya, wanda wani zai yi mamakin cewa to me ya kawo maganan soyayya kuma a tauhidi? Za mu ga cewa soyayya ta haƙiƙa tana komawa ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Me yasa? Dama me yasa kake son mutum? Ma'ana wanda kake so ɗin, wanda ake maganan soyayya, me yasa kake so? Me yasa kake son sa? Wanda kake so ɗin, me yasa kake son sa? In ka duba zaka ga cewa saboda wata kamala ce da ke gare shi take burge ka, kake son ta, kake buƙatanta, kake son samun wannan kamala ɗin daga gare shi. To, shi kuma Allah maɗaukakin sarki shine maƙuran kamala, shine ƙarshen kamala, shine haƙiƙanin kamala. Wabittali, in zaka so wannan akan wani abu mahdudi, ma'ana in zaka so ɗan adam, mutum ko wata halitta saboda wani abun da yake san masa akai, butsara masa akai, bashi akai, to ina kuma ga shi haƙiƙanin kamala ɗin. Don haka shi yasa ma waɗanda suka san Allah maɗaukakin sarki suke bayanin cewa so biyu baya haɗuwa a zuciya ɗaya. Ba zai yi kana son Allah kana son wani Allah ba. La, dole ne Allah kaɗai ake so. Allah kaɗai ake so. Don haka kana son Allah kana son wani la, ba zai yi ba, za su haɗu ba. E, za ka iya son wani danshi, wannan normal.
Normal ne wannan, abun so ne, abun aminci, Allah madaukakin sarki ya yarda da wannan. Shi yasa za mu ga cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Abokai sashin su za su zama abokan gaban sashi sai dai wanda suke masu takawa. Saboda mene? Shi wannan inda za ka samu abokantaka, ƙawance, tarayya wanda aka yi shi dan Allah, wannan shine abota, tarayya, ƙawance da Allah maɗaukakin sarki yake so dan shi. Dan haka kaga kenan son haƙiƙa yana komawa ne zuwa gare shi, ba zuwa ga abun, ba zuwa ga halitta ba. Allah maɗaukakin sarki ya fi kowa kishi. Dan haka so na haƙiƙa, haƙiƙanin so ana yi wa Allah maɗaukakin sarki. Duk wani wanda ba shi ba ana son sa ne dan Allah, ana ƙin sa ne dan Allah. In ya zama mutum ya kai zuwa ga wannan mataki ɗin, ya yi samu ya isa zuwa ga tauhidi a wannan mataki ɗin, wannan kuma sai a ce masa masha Allah, a taya shi addu'a. Saboda wannan mataki ne mai girman gaske na tauhidi. Mutum ya zama baya so sai dan Allah, baya ƙi sai saboda Allah. Da haka duk dai ana komawa ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Haka to wannan abu ne mai kyau. Don haka a makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, soyayya ta haƙiƙa ta Allah maɗaukakin sarki ne. Duk wani wanda ba shi ba, ba a son sa so na haƙiƙa bil istiqlal, ma'ana ya zama ne cewa ana son sa ne dan shi, kowane ne shi ba a so, ba a yi, babu shi. Ba mu yi imani da haka ba. Kowane ne ana son sa ne saboda Allah, ana son sa ne duba zuwa ga kusancinsa da Allah, ana son sa ne duba zuwa ga kyautata masa zato da ake yi in ba ma'sumi ba ne, cewa Allah madaukakin sarki ya yarda da shi, ana yi masa ne dan Allah. Amma in ya zama ma'sumi ne, dama wannan tabbatacce ne Allah madaukakin sarki ya yarda da shi, shi yasa ma ya ba da ijaza, ya ba da dama a bi shi. Dan haka shi wannan in an so shi, shi yasa ma za mu ga a wani wuri Allah madaukakin sarki yayin da yake so ya bayyana mana, yayin da Allah madaukakin sarki yake haɗa soyayya da bauta, yake bayyana mana cewa to duk wanda yake son sa ya bi manzonsa sallallahu alaihi wa kaga kenan wannan zai bayyana ma mauki'in soyayya. Saboda mene? Ba wani so bil istiqlal face so ɗin da yake komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Dan haka shi yasa i'tiqadin makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine soyayya ana yi wa Allah madaukakin sarki ne kadai. Duk wanda za a so ba Allah ba, za a so shi ne dan Allah, ta dalili da wasita, dan Allah. Da haka mu da muke da waɗannan matakan na tauhidi, muke da wannan imanin, kuma shine zai yiwu ya zama na cewa ana tuhumar mu da rashin tauhidi. Mu da muke da imamul muwahhidin Aliyun alaihi salam, mu ne za a yi mana gorin tauhidi, wanda a duniyar musulunci bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi ba wanda zaka je ka samu ya yi bayani ya fidda tauhidi kamar Imamu Ali alaihi salam. Bal ma an samu tauhidi ne akan harshensa. Tunda bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ka duba ka koma littattafanku da duk littafin da kake so, ka nemo shafi ɗaya da wani sahabi ya tsaya yayi bayanin tauhidi ba tare da wannan ma ya wadata kawai. Wani sahabi ya tsaya yayi bayanin tauhidi shafi ɗaya, ka duba ka gani, zaka samu? Bayan Imam Ali alaihi salatu wassalam ba wani sahabin da ya tsaya ya muhimmantar ya mayar da hankali akan abun da ya shafi tauhidi. Haka hatta waɗanda suka biyo daga baya suka zo suka yi, ka koma za ka ga cewa akwai tasirantuwa da shi shugaban muminai, shugaban masu kaɗaita Allah maɗaukakin sarki bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi, Imam Ali alaihi salam. Dan haka wannan mas'alan tamu mas'ala ce da take bayyananniya, bal mu ne haƙiƙanin waɗanda muke kan tauhidi.
Duk wani wanda ba mu ba, kamar yadda za mu zo mu gani, za mu bayyana cewa yana da matsala a wuri kaza a ɓangaren tauhidinsa, kuma matsala ce ta hakika wadda har yanzu ba su da maganinta, wadda zai shine zai kasance darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Da haka kaga kenan a darasi na gaba za mu zo mu yi maganan wurin bayanin dalilin tauhidi, dalilin kaɗaita Allah madaukakin sarki. Za mu zo kamar yadda muka ga ɗazu shubuhan da Ibn Kammona yake nakaltowa, wadda wannan a haƙiƙa ne abun da ya tafi zuwa gare shi, muka duba za mu ga matsala ne mai girman gaske. Dan haka shi yasa duk wanda ya rasa Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam to ya rasa ilimi. Ba inda zaka je ka samo shi sai a wurinsu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu a ƙarƙashin wilayan Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.